Ta ciki ko kuma suke yawo a ƙarƙashi ko kuma a cikin gidan akwai wannan ƙorama. Allah ya ce thawaban, wannan hal ay ajran, ay u'tihim ajran, ko halata kaunihim ma'jurina. Allah zai ba su lada, musabina bil ujur, Allah zai ba su lada. Thawaban min indillah, ladan daga wajen waye? Daga wajen Allah ne. Kada ka damu, Allah ne mai ba da lada, Allah ce zai baka. Kai dai riƙe imaninka, ƙara imani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wallahu indahu husnul thawab. Dan ya kwantar maka da hankali, ka sani fa kyakkyawan lada ya tabbata ga Allah. Allah ka ba mu wannan lada. Allah ya sake cewa dan ya taitayo zukatan mu'minai, kada wani irin hasken nan mai walƙiya, wani abu mai ƙanshi, wani kayan taɓaka lashe, wani kayan ƙarona ya ja hankalinka. Ya ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fi bilad, alla yakhda'annaka 'anil haqiqa. Kada irin abin da zaka gani daga wajen kafirai yakhda'annaka, yaudare ka, ya tabbata zuciyarka, ka bar haƙiƙa. Me haƙiƙa? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah, alaiha nahya wa alaiha namut bi idnillah. Akan ta za mu rayu, akan ta za mu mutu. Wannan ita ce haƙiƙa. Ko me za a yi, ko da za a fauce hannunka, za a cizge kafarka, za a kwashe kayan cikinka, za a cire kanka, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Naji wani yaro, Allah shirye shi, irin yaran na yan daba, bayan cika masa takobi ya bi ta nan ɗinsa a can unguwar ina ne, ina jin ƙarshen waya ne. Ai Allah shirye su sai da dabanci. Me kuma fara kalmar shahada, wayyo sun kashe ni, sun kashe shi kai, wayyo sun kashe shi, wayyo sun kashe shi. In ce la ilaha, ba la ilaha illallah, ba Muhammadu rasulullah, ba istirja'i, ba kalmar musulunci, sun kashe shi. Ana watan azumi sun kashe shi. Kaga haka ya taso a gidansa ba nuna masa la ilaha illallah Muhammadu rasul. In ya mutu a wajen Allah, hukuncin na wajen Allah. In shi ma so yake ya samu makamin ya kashe ya kar ɗayar, shikenan. A sanar ce alqatil wal maqtul fi nar, wanda ya kisa da wanda aka ce duk suna wuta. Suka ce alqatil mun san alqatil bai sa ya shiga wuta, mun sani shi ya kisa, amma fa amma al maqtul, wanda aka kashe mai labinsa, kace shi ma da ya samu dama da ya kar ɗayan. Shine yaƙin yan daba, rikicin yan daba. Kuma an ce da iyayen unguwar su suke daure gindi ake wannan. Wannan ce damun zuriyatun ba'dhuha min ba'd, ba dukkanin su ba dai. Idan ya kasance kakan yayi dabanci, baban ma yayi dabanci, to zai hana ɗansa? Ai abin a jini yake wani sa'i. Kamar a ce tsohon soja ne ya zo, daga an yi bindiga, mu sai mu kwanta ƙasa, shi sai miƙe, wai an saba, ya tuno abin jiya, tsohuwar allura ta tashi. Abin a jini yake. To irin wannan wanda aka yi musu irin maganin nan gidagawa ake cewa ko menene, ya sha tsimi. Nan da nan in ta motsa shi kenan sai ga ya nufi wuka ya wawure ta. Haka wannan fitina ce da musiba. Allah mana maganin irin wannan musiba. To amma wa'annan bayan Allah qatalu fi sabilillah, suka yaƙi li ila'i kalimatillah, dan tabbatar da kalmar Allah. Wa qutilu, aka kashe su. Shine Allah ya ce idan ka samu irin wannan, ka samu wannan daraja, to duk abin da kaga kafirai suna yi kada ya dame ka, kada su dame ka. Anan wa ake magana? La yaghurrannaka, al-mukhatab huwa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ake magana, amma ana nufin mai al-muradu bi ashabahu wa atba'a, ana nufin sahabbansa da kuma wanda suka zo bayan mu kenan. Mu ne ake nufi kada kwaɗayin duniya ya ja hankalinmu. An sallan baya buƙatar kwaɗayin duniya ya ja hankalinsa, ya fi ƙarfin ya wuce na sallallahu alaihi wasallam. Ya ji ya ga aljanna, ya shiga wuta, ya ga mai a cikin wuta, ya ga abin da Allah ta yarda masa. Kai ko bai je wannan ba ma ya riga imani, balantana ya je. To mu ne nan da nan sai a hankalinka ya matsu, zuciyarka ta kada, ga zafin rana, ga zafin azumi, ga aljihu babu komai, ‘ya'ya suna kuka, babu kayan sallah, abin shan ruwa da kyar, dala ta tashi duk da ke cewa ta fara yin ƙasa, amma Allah ya sa ta yi ƙasa murmus. Allah kashe mana ita. Saboda haka taqallubul ladina kafaru fil bilad, kagansa suna ninkaya, su ne a manyan motoci, motoci masu numfashi, gidaje masu motsi. Wani ce a gida mai motsi, na bawan Allah nan shugaban bankin na gidansa mai motsi ne, remote control ne, sai ka danna abubuwa gidan zai buɗe, ka danna kaza ko ba ta buɗe. In kai magana light sai haske, light off wuta, wuta mutu, fitila mutu, sai fitila ta mutu.
Ina jin gadon ma a jikin bango yake. Kana shiga ɗakin kace bed, gado, sai gadon ya fito daga jikin bango. Ɗauka mallam, naira biliyan 10 wasa ce. Naira biliyan 10 mutum ɗaya da kayan cikin 'yan Najeriya masu sa kuɗi a bankinsu. Allah ji kansa, yin musulmi ne, in ba musulmi ne kuma ya je ba su labari. To irin wannan arzikin kada ka damu. Da kuma irin yadda suke shuka. Za ka ga yanzu in ana maganar fresh vegetables, kwarran abubuwa, fruits kyawawa masu kyau masu lafiya, suna wajen wa? Arna ku kafirai. Kaga tumatir malam, kai kace shi ya kansa jajawur, tattasai ya haɗu jajawur, ga ayaba kamar za ta yi magana, komai ya yi daidai ya cika. Na ga wani mangwaro ma da aka ɗauko shi da wuta wuka aka yanka shi malam, la ilaha illallah, a watan azumi, irin mangwaron nan kamar kan wani abu, amma duk suna wajen su. Nan idan baka da lafiya a dinga dankara maka Panadol, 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 har sai jikin ya fara cewa Panadol, Panadol, baka warkewa. Can magani ɗaya zaka sha malam, nan da nan operation cikin sauƙi. Kullum sauƙaƙa harkar lafiya suke, mu kullum ƙara wahala muke a harkar lafiya. Tufafi sun gama tufafi, kai tufafin turawa da suka sa suka cire ko wanda suka yi karo suka mutu ba a kawo shi Nigeria ba. Ba mu kai ma a kawo mana ba. Ka je kasuwar nan kayan wannan ne sunansa na'am don Ƙofar Wambai, babu irin wannan. Waɗanda suka mutun da kayansu, masu sa kaya sau ɗaya sun cire, ba a kawo mana shi, ba mu kai ma a kawo mana ba. To haka suke wannan arna kan abinci. Ka ce lalle Bahaushe bai iya cin abinci ba, kuma Najeriya Bahaushe bai iya cin abinci ba. Abincin Bahaushe menene? To Allah shirye mu. To amma ka je nan garin namu Maiduguri, ka je wajen Shuwa Arab, ka ga yadda suke. A kusa nawa ake maka a nan? Gashi babu kuɗin, amma za a rairaye maka abubuwa kala kala a gaban ka. To ashe duk wanda suka fi alaka da farare sun fi samun fahimta akan abubuwa ta rayuwa. To idan muka duba wannan, la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad, wanda suke samun taqallubi daga rayuwa zuwa rayuwa, suna fadawa daga nan zuwa nan, ni'ima kan ni'ima, rausaya cikin rausaya. Shine ya hau jirgi ya buga zuwa Dubai, daga Dubai zuwa London, daga London zuwa Paris, daga Paris zuwa New York, daga New York zuwa ina, duk manyan manyan ƙasashen duniyar nan a nan yake. In zai sayo agogo ya san Swiss zai je, in zai sayo takalmi Italiya zai je, in zai je so turare ya san Paris zai je. A'a, komai na buƙata sai inda zai je. In yana buƙatar lafiya zai je Germany. Muku malam Bahaushe in bayar da lafiya yana Kano, yana buƙatar takalmi yana Kano, yana buƙatar agogo yana Kano, duk a Kano muke. Ya rayu a Kano, ya mutu a Kano. To idan kaga arna suna wannan wato ninkaya a cikin duniya, kada ka damu. Allah ce mata'un qalil, bulghatun faniya, ni'ima ce wacce ta kare, ni'matun za'ila, mai kawarwa. Thumma ma'wahum jahannam, sannan makomarsu, matattararsu, gidansu ita ce jahannam. Allah ya mu. Allah ya da kansa ce wa bisal mihad, tir idan ya kasance jahannama ce ta zama mihad. Me mihad? Za ta mai da su kaman baby a cikin gidansa, cradle ɗinsa. Mai cradle shine wato zanin goyon baby, ko kuma wato a ce gadon baby da ake sanya shi. In dai jahannama ta zama ita ce za ta riƙe mutum a irin wannan, to tur da irin wannan rayuwa. Allah kai mana afuwa. Munasaba ta wannan aya, bacin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari game da waɗanda suke dagiya wajen ambatan Allah. Allah ya ce alladhina yadhkuruna Allah qiyaman, suna ambatan Allah suna tsaye, suna zaune, suna kwance, suna tintintini, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suna tintintini game da halittar samai da ƙasa. Rabbana ma khalaqta hadha batilan, ya Allah baka ci wannan sama da ƙasa ba dan wasa, dan kawai mu duba ran ta wuce mu dawo, damina ta zo, sanyi ya zo, shikenan. A'a, akwai wani abu, akwai hikima, akwai wisdom. Ka san girman Ubangiji, ka san irin abubuwan da Ubangiji ya ɗaura a ciki, me yake jawo zafi, me yake jawo sanyi, me yake jawo ruwan sama.
Kai, akwai mutumin da saboda yau da gobe ya saba karanta, in ya kalli hadarin ya ce wannan hadarin zai ruwa. Ba wahayi ake masa ba, ya saba yau da gobe. Akwai mutumin ya zo kalli ƙasa ya ce wannan ƙasar mai albarka ce, idan an shuka, shuka zai kyau. Yau da gobe experience Allah ya bashi. To amma wannan ya zama maka mai hanya wacce zaka girma Ubangiji, ka ƙara koma ga Allah, ka ƙara ɗaga girman Ubangiji, ka ce Allahu Akbar, ka bauta masa. Kada Allah ya sake ba da labari cewa annahum asnau ala Allah, sun yabi Allah Tabaraka wa ta'ala, idan suka ce rabbana ma khalaqta hadha batila, suka yabi Allah, ya Allah bukaci wannan dan shirme ba. Sai Allah ya sake ba da labari bacin sun yabe shi, suka wuce suna yabansa, sai suka roki Allah faqina azaban nar. Wato ashe in zaka yi addu'a, ka yabi Allah, ka yabi Allah, sannan ka kawo buƙatar. Ka yabi Allah, ka yi masa bambadanci, ka yabe, sannan ka ce ya Allah faqina azaban nar, Allahumma faqina azaban nar. Amin. Har zuwa inda ke cewa innaka la tukhliful mi'ad, ya Allah baka saba alƙawari. Wannan ma yabo ne ga Allah, kana roƙon Allah, kana yabansa. Wannan ba addu'a da tafi ta wucewa, nan da nan za ta wuce. Kana yabo, kana addu'a, kana yabo, kana addu'a. Ba kai ka sako bukatunka ba sannan kai dugo, in ba amsa ba ka ce kai ka addu'a, kai addu'a, Allah bai amsa ba. To shi Allah zai amsa, ba gaban matakin addu'a ba, Allah ka amsa mana. To saboda sun bi wannan tsari, sai Allah ya istajaba du'a'ahum, Allah ya amsa addu'ar su, fastajaba lahum rabbuhum, sai Ubangiji ya amsa musu addu'ar su. Allah ka amsa wannan addu'a. Imam Ibn Kathir yake cewa yaqulu Allah tabaaraka wa ta'ala fastajaba lahum rabbuhum, ay fa ajabahum rabbuhum, Ubangiji sai ya amsa musu. Kamar da wani mawaƙi yake cewa wada'in da'a, mai addu'a yayi addu'a, ya man yujibu ila nada, ya wanda yake amsa kira ga wanda yake mai yawan bayarwa, walam yastajibhu inda zaka mujibu, a lokacin da ya kiran nan bai amsa ba, amma bai addu'a inda ya dace ba. Da kai addu'a wajen mai karamci da ka samu. Sa'id bin Mansur ya rawaito hadisin sa daga Sufyan, shi ko daga Amr bin Dinar, daga Salama, wani mutum da cikin Alawi Salama, yake cewa qalat Ummu Salama, Ummu Salama take cewa ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la nasma'u Allah dhakara an-nisaa fil hijrati bi shay. Yace ba mu ji Allah ya ambaci mata ba wajen hijira da gudunmuwar da suka yi. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah sauka da wannan aya, fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u 'amala 'amilin minkum min dhakarin aw unsa. Sai Allah ya amsa musu addu'ar su cewa ni ba zan batar da aikin ɗaya daga cikin ko mutum ɗaya, Allah ba zai fitar da aikinsa ba, namiji ko mace. Aikin namiji na nan cikakke intact, in 100 ne bisa 100. Haka na mace na nan intact, in 100 ne bisa 100. Kalli adalcin Ubangiji. Saboda haka irin wannan aya idan muka duba za mu ga Allah ta'ala ya tabbatar man da alwafa, ya cika mana bayani. Kai ka ce wannan aya dai take da faɗin sa tabaraka wa ta'ala, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati. Duk wannan bayanin me yake nufi? Namiji da mace tafiya ɗaya suke yi. Was-sabirina was-sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was-sa'imina was-sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati wadh dhakirina Allaha katiran wadh dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Ba inda aka bambanta. Yasa mutum ya samu wata aqida cewa musulunci ya bambanta tsakanin mace, bai musulunci adalci ba. Kai, babu addinin da ya karrama mace ba ta haƙƙin tafiya da addinin musulunci, ya kula da ita. Idan aka raba gado, gadon tana nan intact a aje a banki ko a wajenta ko a wajen zai kula mata ita. Bai halatta a baka gadon mace ba ka dinga ɗauka a ci, kana ci musu, kana cin biredi, kana ciyar da ita, sai ya zama lalura, sai ya kasance ba yadda za a yi, sai ka yi irin wannan. Amma da kuɗinka za ka yi, da gadon ka za ka yi, gadon ta ya huta, naka yana nan. Yasa za mu ga namiji mai aka bashi, in ma namiji ya kasance baba, a bai sudus ko a bai sulusul baqi, ko kuma ya kasance mai ɗa, lizzakar mithlu hadhul unthayayn, wanda ba ga mata kamar nawa zai samu ba. Amma mace ta zo uwa, ta samu kashi 1 cikin 4 ko kashi 1 cikin 8. Wato mata kenan ta zama uwa, kashi 1 cikin 3 ko kashi 1 cikin 6, mata kenan da uwa. Ko ka samu ya wacce take ya ce ba namiji tare da ita, a ba ta rabin dukiya. Ko mata biyu su haɗu, a ba su kashi 2 cikin 3. To haka musulunci ya rarraba dukiyar tana nan. Aka kammala tsarin ba da gado da tsarin dukiya, aka ba mace haƙƙinta ba tare da wulaƙanta ta ba. Fadin tabaraka wa ta'ala ba'dukum min ba'd.
Malamai suka ce rijalakum mithlu nisaikum, yadda mazan suke haka matan suke, fi thawabi ta'a, a lada na ibada. Lada na ibada, yadda mutum namiji zai sallah a bashi lada 25 ko 27, haka mace za ta yi a bata, ba bambanci. Ba'dukum min ba'd fil muwalati wan nusra. Lallai maza musulmi su taimaka wa mata musulmi, mata musulma su taimaka wa maza musulmi wajen biyayya tsakaninsu da kuma nusra, wajen agaji. Idan mata suna buƙatar taimako, musulmi a taimaka musu. Maza musulmi suna buƙatar taimako, kamar an yaƙi, yaƙin da ake da ko yanzu ma za a iya yi, a yi nasir musu. Mata musulmi da suka yi nasir su first aid, wani hannunsa ya guntule, a tare jinin, a gyara shi, a yanke inda ya tsage, a ɗinke. Duk wannan ya halatta mata su. A jihadi ba bambanci a irin wannan, ba bambanci a irin wannan. Bisa Allah ke cewa wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, ba bambanci. Fadin tabaraka wa ta'ala wa qatalu wa qutilu. Wannan bayan Allah suka yaƙi kuma sannan aka kashe su. Ibn Kathir ke cewa hada a'la al-maqamat an yuqatila fi sabilillah. Wannan shine muqami mafi daraja, mafi ɗaukaka da mutum zai yi a musulunci, a filin jihadi, kai yaƙi a kashe ka. Fa yuqaru jawadu, a yanka dokinsa ko a soka masa, a soka dokinsa kibiya ko mashi da dokin ya faɗi. Wa ya'faru wajhu, fuskan mutumin nan ta ci da ƙasa, ta busu-busu da ƙasa, budu-budu da jikinsa, jininsa ya kwarare a cikin ƙasa, dukiyarsa ta ɗaiɗaita, amma mai fi sabilillah, dan Allah. Shine babu ladan da yafi wannan bawan Allah, mutumin da ya fita fi sabilillah da dukiyarsa da ransa, bai da komai ba. Ya tabbata cikin sahihain anna rajulan, mutum yake ce ya Rasulullah, ara'aita in qataltu fi sabilillah aw qutiltu fi sabilillah sabiran muhtasiban muqbilan ghayra mudbir. Kana ga idan aka ce fi sabilillah, ina neman lada, ina mai haƙuri, ina mai gabatowa, ba juya baya, ba a so tawalli yawm zahir bai. Duk mutumin da ya ido da abokan sa ne ya juya, ya babban zanubi, ba mai kyau. Yace muqbilan ghayra mudbirin, na gabato ban juya baya ba. Ayukaffiru Allahu anni khataayaya, shin Allah zai kankare min zanubaina? Qala na'am. An sallama ya ce na'am. Kaifa qulta? Yace sake faɗa min me ka faɗa. An sallam ya ce maimaita abin da ya faɗa. Fa'ada alaihi ma qal, sai maimaita masa abin da ya faɗa. Fa qala na'am. Yace illa dayn, banda bashi. Allah ka raba mu da bashi. Kalli bawan Allah nan ya fito da dukiyarsa da ransa da ƙarfinsa da ƙwanjinsa da duk abin da ya mallaka, a ruguza dukiyar, a kashe shi. Sannan ya fito yaƙin nan yana neman lada, ba so yake burge wani ba, ba tsoro yake ba, bai juya baya ba, fi sabilillah a kashe shi. To Allah zai kankare masa dukkanin zunubansa banda bashi. Wanda bashi hakkin wane ne? Hakkin dan adam ne. Shi sa Allah ba zai yafe. Dan sallan baya sallah wa gawa, gawar da ake binta bashi. Yake to ku yi sallah ga mamacin ku, ko a biya masa bashi. Ba laifi ba ne in kai ne limamin unguwa za ka yi sallah ka sanya wa mutane sharadi, ana bin sa bashi, ba to nan silili ba ne, taimakon sa yi. Wannan za mu yi sallah suka ce eh, ana bin sa bashi, sai a fara kalle kalle. A nan ma zai sa mutumin da yake masa bashi, eh, ina bin sa amma na yafe masa, shikenan. Ya kyautata, ya san zai a masa azaba, ya ce ya yafe. Bi ma'ana duk mutumin da musulmi ke cewa mutumin da mutane 40 suka sallaci gawarsa ba sa shirka, Allah zai karɓi addu'a su gare shi, cece shi. Bi ma'ana banda wanda ake bin sa bashi. Ashe ba yawan masallata ba ne ana binka bashi. Allah ka sa masallaki. Shi yasa za mu ga a wannan hadisi yake cewa qala li Jibril anifan, yanzu Jibril ya ga mun ya ce banda bashi. ولذلك قال تعالى سألك لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Allah zai kankare musu zunubai, kuma tabbaci hakika zan shiga da su aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramai suke gudana ƙarƙashi. Ay tajri min khilaliha anharu min anwa'il masharibi, da a ba su nau'o'a kala kala na ababan sha. Allah ka ba mu. Min labanin, na daga nono kindirmo, wa asalin, da zuma, wa khamrin, da giya, wa ma'in, da ruwa nake gaira asin, ba irin gurɓatacce ba, ba mara kyau ba, ba irin ruwan nan na sai ka ga ruwa fiya wata fiya wata, amma kowanne da irin gidansu. Sai ka ga fiya wata guda biyar ɗanɗanonsa daban, ko sun ce fiya wata ya karasa gane wane ne fiya ɗin a ciki. Wa gaira zalika, da makamantan haka, mimma la ainun ra'at wala udhun sami'at wala khatar ala qalbi bashar. Allah zai bashi tajri min tahtiha al-anhar, koramai masu gudana. Yanzu ne mai azumi zai gane amfanin korama. Wato inda a ce zaka je ka samu wani lambu wanda bishiyoyi sun rufe saman lambun nan saboda yawan bishiyoyin da suke ci, zaka tarar da lambun nan mai sanyi. Sannan a ce akwai idaniyar ruwa ta fito, za ka samu idaniyar ruwa mai sanyi mai daɗi. Imagine a ce ka zo lokacin wajen faɗuwar rana ka sha ruwa a wajen. Gefenka ga mangwaro, ga ayaba, ga inabi, ga roman, ga fasa dabar, ga lemo mai zaƙi, ga kankana a gefe. Masha Allah, jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar. Ai Allah ka ba mu irin wannan duniya da lahira. To irin wannan labari mutum bai taɓa tunanin irinsa ba, hotonsu bai taɓa zuwa a zuciyarsa ba, ba taɓa ba shi labarin irinsa ba. Allah ce thawaban min indillah, lada daga wajen wa yake? Ba daga wajena ba, ba daga wajen ka ba, daga wajen Allah. Kisa ba wanda mutumin da za a ce ya lalace, ya susunce, ba shi da ta ido, bai san abin da zai amfane shi ba, kai sallah ka burge mutane, ko kai aikin alkhairi ka burge wani mutum ne, ba zai baka lada ba, ba zai baka aljanna ba, ba zai baka wuta ba, ba zai hana a rage shekarunka a duniya ko a ƙara maka. Akan me za ka yi ibada ka burge shi? Akan me za ka yi ibada ta Allah ka burge wani? Saboda me? Ladan ba nasa ba ne, ladan na waye? Sawaban min indillah, ladan daga wajen Allah yake. Adafahu ilayhi, Allah ya jingina wannan lada zuwa gare shi. Wa nasabahu ilayhi, nisabta ta yi zuwa gare shi, li yadulla ala annahu azim, dan ya nuna wannan ladan mai girma ne. Allah ka ba mu shi. Li'anna al-azim al-karima, kaga Ubangiji mai girma, mai girma, mai karamci, la yu'ti illa jazilan kathiran, baya ba da wani abu sai mai girma mai dimbin yawa. Irin aljihunka irin yadda zaka bayar, ko a duniya haka ake. Idan wannan gidan ana ba da zakka, irin aljihunsa haka zai bayar. In ka je wajen babban alhajin da ya fi wannan, abin da zai bayar kenan wajen wani zakka. In ka je wanda fi su gaba ki ɗaya, zai ba da abin da ya fi wannan kyauta. To me zaka ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan duk ni'imar duniya ta sace, shi ya halicce ta? Yace wallahu indahu husnul thawab, ay indahu husnul jazai liman amila salihan. Ga Allah zai ba da kyakkyawan lada, kyakkyawan sakamako ga wanda ya kyautata aiki. Wato abin nan ba fin ƙarfi ba ne, ba wayo ba ne, ba dabara bace, ba jama'a ka ba, ba mutanen ka ba, ba ilimin da kake da shi ba, aikin da kai na Ubangiji. Liman amila salihan, ga wanda aiki na kwari. Allah ka ba mu iko. Ya zo a cikin ruwaya ta Ibn Abi Hatim, ya kawo isnadin sa, anna Shaddad ibn Aus kana yaqul, yake cewa ya ayyuhan nas, ya goje, la tattahimu Allah fi qada'i, kada ku tumu Allah akan hukuncinsa. Kada ka ce Allah ya hana ni kaza, Allah bai bani ba, Allah ya ba Alhaji wani, ni kuma na fi shi ƙoƙari. To ra mutum kullun ƙarfe 6 nake zuwa kasuwa, ba ni dawo sai 6, 6 to 6, amma shi ya fito 10 ya koma 4, amma ya fi ni arziki. Ya kai haka? Kar ka tuma Allah, kada ka ce Allah bai kyauta ba. Akul to da wallahu indahu husnul thawab, yake cewa fa innahu la yanbaghi ala mu'min, bai kamaci mu'mini ba, fa idza unzila bi ahadikum shay'un mimma yuhib, idan Allah ya sako wa ɗaya daga cikin ku abin da yake so, falyahmadillah, sai ce alhamdulillah. In alkhairin da kake so ya zo maka, ka ce alhamdulillah, Allah na gode maka. Wa idza unzila bihi shay'un mimma yakrah, idan aka sako maka da abin da baka so, ba abin jin daɗi ba, falyasbir, kai haƙuri, wal yahtasib, ya nemi lada a wajen Allah. Fa inna Allah indahu husnul thawab. Allah baya ƙarya, Allah baya kuskure. Tunda ya ce fa inna Allah indahu husnul thawab, tabbaci hakika wallahu indahu husnu thawab. Allah ce baka kyakkyawan lada. Menene amfani Allah ya rubuta maka aikin lada, ka ce a gaggauto maka da shi a kawo shi duniya, a rage maka da lahira? Ba amfani. So da in an kawo maka ma duniya, me zai faru? Wata jarabawa ce, ba kai kadai za ka hau ba, ba kai kadai za ka ci ba. Ka taɓa ganin mai kuɗin da kuɗinsa ne ba mai morarsa, ba mai cutarsa?
Ba mai fauce, ba mai muntsine, ba mai wawuro dukiyarsa, ba mai ci a bisa halal. In dai kana shi sai an more ka, kana so ko baka so, kana so ko baka so, ko ta zama maka, saboda duniya darin ibtila'i ne, gidan ibtila'i ne, jarabawa. To sai a karo maka ladanka na aljanna, dawo duniya ya zama ibtila'i. A aljanna babu ibtila'i, an tsallake nan. To ka ce Allah ka maka ladanka na aljanna ya dawo duniya, ko a bashi a can sai mun je. Wani ce a mu dai rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban. Na'am, hasana. Ai hasana ba ta nufin ka bi kowa kuɗi, hasana ba ta nufin ka bi kowa lafiya, hasana ba ta nufin duk abin da kake so ka samu within your grasp in kai haka ka cimko shi. Ba shine hasana ba. Mafi kyawun hasana, hasana kala kala ce, amma mafi kyawun hasana shine me? Ka samu dan bautawa Allah da Allah yake so, ba tsangwama, ba rikici, ba wanda zai hana ka, kuma kai yadda Allah yake so kuma Allah ya karɓa. Wannan shine hasana. Allah ka samu dace da irin wannan. Kafin lokaci ya cika, za mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana gargaɗi akan irin wannan ayyuka da na faɗa, cewa mumini so ake kullum ya zama mai kayis, very smart, very clever, mai hangen nesa, haziƙin mutum. In ya faɗa rami baya sake yadda ya faɗa, in ya zira hannunsa a rami aka sare shi baya sake yadda ya zira. Very clever, mai wayo, mai hangen nesa, mai dabara, mai hankali, mai gudu duniya, mai tsantseni, shine mumini. Kada abin da waɗanda suke da duniya suke da shi ya ji hankalinka. Ba wanda ya mutu ya tafi da dukiyarsa ko ya ɗauko bankin ya bi shi, babu. Yana mutuwa za a fara rigima tsakanin shi da 'ya'yan. In zai mutu ya ce dukiya ta biyo ni, 'ya'yan su ce dukiya tsaya wajen mu. Haka abin ke faɗa. Zai mutu ya ce dukiya ta biyo ni lahira, 'ya'yan su ce a dukiya dawo wajen mu. Shi na reality. Reality. Saboda kar ka samu tsoro da firgici ga waɗanda suka samu irin wannan al'amari. Abin da yake mai tafiya ne shekara 40, 40, 80, 100 an gama. Mata'i ne, ɗan wani lokaci ne, limit, limit. Allah ya iyakance shi. Za ka ci ka gama. Kan mutum ne yake aikin gwamnati, bayan shekara 65 a masa retirement, you have been retired, an maka retirement ɗinka. Sai gan shi ya koma bakin titi ya zauna kan, idan yana da kujerar, in ba kujera shin tabarma, ya ɗauko tsohon jarida, idan yana da jaridar ma kenan. Yanzu dai ɗauko jaridar, idan mutum ya zauna bakin gindin bishiya ya tagumi. An tsotse lafiyar shekara 45 yana aiki, duk energy ya tafi, samartakar ta tafi, lafiyar ta tafi, sannan suka aje shi kamar cingam ne ka tsotse shi ka aje gam ɗin, an gama. Jin daɗin babu shi. Isa Allah ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Zamu ga irin wannan ayoyi da ya a cikin Alqur'ani. Ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin. Shin sun ɗauka abin da muke ba su na daga dukiya da yayaye, Allah na bubbugo musu da shi? Yusari'una lahum fil khairati bal la yash'urun. Muna yawan gaggawan ba su alheri, amma su ba sa ganewa. Ma yujadilu fi ayati llahi illa allazina kafaru. Ba mai mujadala, mai musancece ne akan ayoyin Ubangiji sai wanda suka kafirta. Mumini ganewa yake imani. Fala yaghurruka taqallubuhum fil bilad. Yadda suke taqallubi min makanin ila makan, suna ni'imantarwa, suna samun rayuwa ta ni'ima, suna hawa kan motoci, suna hawa kan jirage, suna samun biyan buƙata, kar ka damu da wannan. Saboda dama ɗabi'a ɗan adam, zuyina linnasi hubbu shahawat. Ɗan adam Allah ya sanya masa me? San sha'awan ceceniya, san mata da yayaye, wal qanatir muqantara, da duk wani azurfa, duk wani kayan Allah ta ɗan adam abin da yake so kenan. Amma me irin wannan? Zalika mata'ul hayatid dunya. Wannan kayan alatin duniya lokaci dan kalilan zaka samu, zai zo ya kau ya tafi. Wallahu indahu husnul ma'ab. Kyakkyawan koma yana wajen Allah tabaraka ta'ala. Yasa Allah ke cewa ga wa'in dukiya, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna wa umli lahum inna kaydi matin. Za a yi musu istidraji, shigo shigo ba zurfi, mu dinga jawo su zuwa ga halaka, mu dinga jan zuwa ga halaka, amma ba sa gane. To mutum kada ya fada cikin irin wannan musiba. Allah ya kiyaye mu da irin wannan jarabawa. Allah ya gyara imanin mu, ya tabbatar da Ibadan mu mu dan shi, kada Allah ya sa abin da za mu yi zama akwai riya. Na ga lokaci yayi, karan jaku da yawa, ga Juma'a an daɗe a masallaci, za mu tsaya insha Allah. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum. Afwan.